لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أتم الممكنات قاطبة، أعظم العظماء على الله بدءا وعودة، أقرب المخلوقات إلى الله حسا ومعنى، أعبد العباد عبادة إلى الله إنسا وجنا وملكا، أصدقي وأزلقي وأبلغي وأتم وأوضحي وأشرحي وأبيني من يمشي على الأرض لهجة، نبينا ورسولنا وشفيعنا وحبيبنا وملاذنا ودليلنا إلى ربنا ومولانا محمد صلى الله عليه وسلم، وعلى آل بيته الأخيار وصحابته الكرام ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Amma ba'adu, ‘yan uwa jama'ar musulmi, tun daga kanmu da muke tare da ku a wannan zawiya mai alkhairi mai albarka, da kuma ku jama'an da muke tare da ku ta tsanin kafafen watsa labarai, tun daga BRC FM zuwa Federal Globe FM zuwa kuma Albarka, da kuma mutanen da kuke bin mu ta social media, kowa da sunan shi da darajojin da Allah ya mashi, ina haɗa mana gaisuwa dukkanmu ta musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
Yau muna la'asariyar Juma'a ce, kuma ita ce la'asariya ta bakwai. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. In aka raba watan gida uku, a cikin goman farko mun ɗauki ninkin goman farko har da guda ɗaya. Kashi ɗaya cikin uku ya rage mana sai goman farko ya ƙare, wato azumi uku. Ubangiji Allah ya datar da mu.
Amin.
Ubangiji Allah ya fe mana.
Amin.
Ubangiji Allah ya sa muna cikin magafurai marhumai.
Amin.
Allah Ubangiji ya sa mu cika da imani.
Amin.
Amin fa amin summa amin ya ilahal alamin. Jiya mai mana karatu Alaramma Malam Abubakar Muhammadul Amin ya karanta mana aya ta 112 ne, kuma mun samu mun yi fassara gwargwadon yadda Ubangiji Allah ya ba mu iko, Allah kuma ya sa mun dace.
Amin.
To yanzu kuma za mu ɗora, muna kuma roƙonsa Ubangiji ɗin ya mana fatihi mu fahimci saƙon a kusa daidai.
Amin.
Allah ya ba mu daman isar da shi wa bayin nasa a bisa daidai.
Amin.
Allah ya wa bayin nasa arzikin su fahimci saƙon a bisa daidai, kuma da mu ɗin da su ɗin Allah ya ba mu ikon aikatawa gwargwado, kuma Allah Ubangiji ya sa Alƙur'ani ya cece mu.
Amin. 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 أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ليسوا سواء من أهل الكتاب أمة قائمة يتلون آيات الله آناء الليل وهم يسجدون.
Allahu Akbar, walillahi alhamdu. Wannan ayar ta fara da ɗaya daga cikin adawatun nafai a yaren Larabci, kuma Ubangiji ya ɗora bayani yana dai fitar da matsayoyi na darajoji, kuma wayannan darajoji dama shine yayi darajojin kuma shine yake raba su. Amma dai kafin mu shiga tafsiri, ban sani ba ko ya zama ba zai jira har a tashi daga tafsiri ba, kuma yana da kyau wadda ma ba su ji ba su ji, wadda ba su sani ba su sani. Lokacin da har na zo jikin kujera saura na zauna, ban sani ba ko kun lura na fasa zaman, na je na tsuguna na gaida Baba Umaru, gashi a zaune a can an gan shi. To a duniya shine ya fara bani sitiyarin tifa in koya. Inda akwai tona a jikin tuƙi, da yanzu ba za ku same ni a nan ba, muna ramin ƙasa ko muna ebo gragus ko yashi ko kogo. To shine Baba Umaru Bagobiri. Baba, ina ce na gode, na gode, na gode. Na biyu kuma ni ne kaɗai yardadden da yake bani kuɗi in je mar cefane na kai gidansa. Kuma alhamdulillah bai taɓa zuwa ya ga mummunan nama ba, aka ce haka ɗan daidai suke ba, ba daidai suke ba, bi ma'ana ba daidai suke ba a daraja, ba daidai suke ba a matsayi, in ji Ubangiji Allah. Min ahlil kitabi, daga cikin mutanen nan, ya Rasulallahi sallallahu alaika wasallama, akwai a cikinsu Yahudu, akwai a cikinsu Nasara, akwai ummatu, akwai wasu jama'a ƙa'imatun wadda suke tsayayyu tabbatattu akan bautan Allah da kuma akan gudun saɓawa Allah. Kaɗan daga cikin aikin ummatun ƙa'imatun ɗinnan daga Ahlul kitabi, ya tuluna ayatin lahi. Kullum suna tilawar ayoyin Ubangiji Allah. Ana allaili, suna yi a yankin dare. Ana'u a nan maluman yaren Larabci sun ce zarafi ne, zarafu zaman ne, suna karanta littafin Allah cikin wani yanki na dare, bayan Allah suna ta bacci, amma su saboda nagartansu suna kan bita, suna karanta, suna fassara, suna tafakkuri a cikin ayoyin Ubangiji wanda ya sauka. Wahum yasjuduna, wawul hali da kuma damirin su ummatun qa'imatun. Bayan suna karatu cikin dare kuma sukan yi salloli, yasjuduna ayyusalluna, suna yin salloli. Wannan a karon farko wannan ma'anan yadda maluman fassara suka faɗa kenan. A fassara ta biyu kuma yadda Abdullahi bin Mas'udin habrul ummati awwalu man jahara al-Qur'ani ala ra'si ru'asa kuffari Quraysh, kuma shine qatilu Abi Jahal. Abdullahi dan Mas'udu yake cewa abinda Ubangiji ya faɗa a nan ya kore ne laisu sawa'an, ba su zama ɗaya ba da mutanen manzan Allah sallallahu alaihi wa sallama da kuma ahalul kitabin da suka musulunta bayan mutanen manzan Allah. Kun ga wannan afadaliya ɗin ta zama a cikin gida kenan, su ma sun musulunta kyawawan cikin nasu, wa ma'a zalika kuma to su sayyidina Abubakar suna gaba da su.
Su Sayyidina Umaru, su Sayyidina Uthmanu, su Sayyidina Aliyu, Sayyidina, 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 wannan sadatun laisu sawa'a, ba su zo daidai da darajar wadda sai da aka zo Madina tukuna suka musulunta, su kufaru Yahudi, kufaru Yahudi wan Nasara. To su ɗin sahabbai da su ba ɗaya ba ne a daraja, saboda su as-sabiquna al-awwaluna ne. Ibn Mas'udin Allah ƙara mashi yadda ya ce wannan korewan wato nafayul istiwa'i a nan da Allah ya yi tsakanin sahabbai girkan farko da kuma Yahuda da suka musulunta, Allah ce har yanzu ba ɗaya suke ba, musulmin farko sun fi su. Sai kuma fasara ta uku yadda shi Abu Haisama Zuhairu ɗan Harbu ya rawaito daga Hashimu ɗan Alƙasim, Hashimu ɗan Alƙasim ya rawaita daga Shaibana, Shaibana ya rawaita daga Asimu, Asimu ya rawaita daga Zirrubnu Hubaishin, shi kuma Zirrubnu Hubaishin ya rawaita daga Abdullahi ɗan Mas'udu radiyallahu anhu. Menene a nan kuma Ibnu Mas'udin yake cewa dalilin saukar da wannan ayar, ya ce akhara Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama lailatan salatal isha'i. Yace wata ran daga darare akwai wata dare wadda manzo Allah bai fito ba, dare ya tura bai fito aka ja sallar isha ba, sai da dare yayi sosai tukuna sayyidul wujudi ya fito alaihi salatu wassalam. Ibn Mas'udin ya ce ko da ma'aiki ya fito bayan dare yayi nisa, sai ya ga sahabbai ana zaune, ba wanda ya bar masallacin ya koma gun matansa, ba wanda ya bar masallacin ya koma kan shimfiɗinsa na bacci, kana a masallacin kuma suna zaune zaman jiran shugaba ya fito ya jagorance su a shiga fadan Ubangiji. To ganin wannan nagartan nasu, ka san sai dare yayi dare ake gane mazaje. Zaka to wannan manzo da ya ji daɗi ya gansu, duk sauran masu gwalamiyan addinai da ba na musulunci ba sun ma manta, ba su ma san inda kansu da kataransu, kwanjinsu da kafansu yake ba, ana ta bacci a gida. Amma ya ga wayannan allazina amanu suna zaune daram, sai ya ce da su laisa min ahlil adyani ahadun. Ya ce bari muku albishir, a daidai wannan tsakan daren babu wasu masu addinai wanda ba namun nan ba a yanzu da za a samu yazkurullaha ta'ala fi hadhihi sa'ati, a ce na ta ibada, na ta zikirin Allah a wannan talatainin dare, ya ce babu kowa ghairakum in banda ku. To Allah Ubangiji sai ya kaddara, tunda manzo ya ambaci waɗansu asnafin masu addinai, to shine Allah sai ya aiko da wannan karatun ya ce laisu sawa, ko kaɗan ba za su ma zama daidai ba. To kun ga in wannan fassarar da Ibn Mas'udin Allah ƙara mashi yadda yayi, to take nan ayan ta sauka ne a cikin dare a masallaci daidai sanda annabi ya gama yabonsu, kuma sai ga aya ta yi muwafaka aka faɗi darajojinsu kuma. Wannan riwayar ta sallar isha talatainin dare ba tare da su sahabban raki, kasalu ko jubnu ko naumu ya kama su ba, to mai so ya gani ya ɗauki wato al-musnad ta al-imamu Ahmad bin Muhammad bin Hanbal Abu Abdullahi Shaibani, wadda hijira shekara 200 da shekara 40 da shekara 1 daidai aka busu nashi. Muna ce Ubangiji Allah ya ji kansa, Allah ya ba mu albarkacinsu. In mutum bai da almusnad ɗin, ya ɗauki tafsirul Qur'anil Azim, wadda aka fi sani da tafsir Ibn Kathirin. Ibn Kathirin kamar da muke faɗa kullum, hijira ya kai shekara 700 da shekara 70 Da shekara 4 ya yi wafati, aka busuna shi a Dimashka. Kuma alhamdulillahi rabbil alamina, da Ibn Taimiyyat al-Harrani da ya fara gabata, Ibn Qayyim al-Jawziya ya bi shi a baya, Ibn Abdulhadi al-Maqdisi, duka 'yan zauren Ibn Taymiyyah ne, shi kuma ya bi su a baya. Sannan Ibn Kasirin shi ma ɗan zauren ne, amma daga baya sun samu an raba, kowa kawai ya ɗau nasa tsakaninsa da Ibn Taymiyyah al-Harrani. To wa'innan da muka faɗa ɗin, sunan makabatan da suke kwance yanzu a Dimashka makabartan sufaye. Kun yi shiru? Makabartan sufaye. Ina kabar Ibn Taymiyyah yanzu yake? Yana Dimashka a makabartan da ake ce Makabiratu Sufiya. Ina kabarin Ibn Qayyim al-Jawziyya da hijira shekara 751 aka bisa nashi? Yana makabartan sufaye a Dimashqa. Ina kabarin Ibn Abdulhadi al-Maqdisi wanda hijira shekara 744 ya rasu? Kabarinsa yana makabartan sufaye a Dimashqa. Ina kabarin shi Ibn Kasir da muka zo kan marja'i tafsirin sa? Shi ma hijira 774 ya bar duniya, hijira 774 Ibn Kasir ya bar duniya, kuma shi ma kabarinsa yana cikin makabartan sufaye. In kana tafsirin Ibn Kasir ɗin, mujalladin farko zaka ɗauka shafi na 397, zaka ga wannan fassara ta sababin nuzuli. Ibn Mas'ud yake cewa dare ne ya tsala, shugaba bai fito sallan isha ba, kuma ya fito ya ga sahabban ya ji daɗi, ya ce yanzu kowa na bacci sai ku. Allah Ubangiji sai ya aiko da wannan aya. Wadda bai da tafsirin Ibn Kasirin, in yana da Jami'ul Bayani an Tawili Ayil Qur'ani, tafsirin al-Imamul Mufassir Muhammad bin Jarir Abu Ja'far ne Dabari. Dabari hijira ya kai shekara 300 da shekara 10 ya bar duniya, Allah ya ji kansa. Dabari ya kawo a Jami'ul Bayaninsa mujalladi na 4 a shafi na 100, a shafi na 35 daidai. In mutum bai da wa'innan duka, sai ya sake komawa ya ɗauki tafsirin Ibnu Kasir ɗin, amma wannan karo ba mujalladin farko marja'inmu na wancan ba, mujalladi na 2, shafi kuma na 87 daidai. Wannan guri me za mu samu a wayannan maraji'u? Za mu samu sharhin dalilin saukar aya. Fassara ta uku kuma aka ce ayan ta sauka ne lokacin da wayanda Allah tsaga musu rabo cikin sahabbai, afuwan cikin Yahudawa masu hulɗa da sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama da suka anshi musulunci. Wannan musulunci da suka amsa, sai su abokansu wanda da suke addini ɗaya sai suka ji zafi cewa sun kwaye, sun bar su, sun bi Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Akwai Abdullahi bin Salami a cikin wadda suka musulunta daga Yahudawa, akwai Sa'alabatu ɗan Sa'idu na cikin suka musulunta a cikin Yahudawa, akwai Asidu ɗan Ubaidu shi ma na cikin suka musulunta a Yahudawa, akwai kuma Asidu ɗan Sa'aba shi ma na cikin wadda suka musulunta. To a lokacin da suka musulunta ɗin, su Yahudawa ba su ji daɗin al'amarin ba, saboda shi manzo ya ƙara ƙarfi kenan, su kuma sun ƙara rauni, kuma sun rasa wasu muhimmai a cikin tafiyansu, wato ta Yahudanci. To a wannan lokacin Sai labari ya karaɗe Madina, ai wane ma ya musulunta, ai wane ma ya musulunta, to ai wane ma ya musulunta. Labari da ya karaɗe Madina da kewaye, sai su Yahudawan sai suka kira taro. Dama su mutanen taro ne, mutanen taro ne na kwashe ƙwaƙwalwa, na wawatar da hankula. Da suka kira taron sai suka ce ana ta ce wane ya bi Muhammadu, wane ya bi Muhammadu. Suka ce wa'innan ɗin fa ma amana bi Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wa sallama wala tabi'ahu illa shiraruna, illa shiraru. Ana kwantar da hankalin su sauran ɓatattun cewa kar ku damu, ba wanda suka bar mu suka bi sabon addinin Muhammadu nan sai lalatattun cikin mujahilai. To lalatattu jahilai da ba kore su ba, ai gazawa ce ma ya ba ku musu wa'azi kuka gyara su ba. Zafin menene ya jawo maganar ne? Zafin an rasa, yawwa, zafin rashi. Suka sake ce walau kanu min khiyarina ma taraku dina aba'ihim, ai da a ce a cikin manya-manyan zaɓaɓɓunmu ne, abada su barbu da addininsu mai kyau daga Ubangiji, wa zahabu ila ghairihi, su koma zuwa ga wani addini daban. Ai inda muhimman cikinmu ne, masana ko masu hankali ko dattijai, da ba za su yi wannan abin da wannan suka yi ba. Faɗin su wannan shine Ubangiji Allah ya aiko da wannan karatu, cewa su wanda suka musulunta nan yanzu to ba su kuma daidai da wa'incan masu jin haushin an musuluntan har suke cewa ai ba ma mutanen kirki ba ne. Shi Abdullahi ibn Salam ma shi kam yana karɓar musulunci ya ce to ya Rasulullahi sallama, na san Allah ba ya ɓoye maka komai, amma bari in nuna maka ka san waye ba Yahudi. Kar ka ce musu na musulunta, ka ce kana gayyatan su tattaunawa, a kira maka muhimmai wanda aka fi tsammanin a samu alheri da gaskiya a bakinsu. In sun taru kuka gaisa sai ka ce kana so ne ka san ni wani irin mutum ne, ka ce Ibnu Salamin kam wani irin mutum ne. Kar ka ce musu na musulunta, amma ka sa ni yanzu a bayan labule ka rufe. Aka kira su ko suka halatto. Maki yake cewa a cikinku akwai Abdullahi ɗan Salam, shi wani irin mutum ne, nagartaccen mutum ne ko kuma mutumin banza? Suka ce a ai muna ce masa Kabiru bunu Kabirin, ai wannan a cikinmu sunansa babban mutum ɗan babban mutum, sadiqun, e gaskiya, zu amanati, mai riƙe amana. Suka yi ta kirari. Sai manzo ya ce to yanzu yaya kuke kallo da Allah zai haska maka gaskiyar da na zo da ita ɗin nan ya zo ya karɓa? Suka ce wannan ai masani ne, ai ba jahili ba ne wannan, ai wannan a cikinmu ma malami ne babba, ai a'a, ai ya sa addininsa ai. Ya ce a wai yaya kuke suka ai ba zai wannan ba zai ma musulunta ba. To sai ya ɗaga hijabi sai ya ce akhruj ya Abdullahi ibn Salam. Ya ce to fito, fito ka gaya musu ka musulunta ko baka musulunta ba. Amin. Da ya fito ya ce aqulu lakum bi ajma'ikum bi anni qad shahidtu Allah ilaha illallah wa anna Muhammadar Rasulullah sallallahu. Da suka ji wannan suka ce ah, Muhammad wannan kake faɗa ne? Wannan ya sharari ne. Wannan ne kake nufi ka tambaye mu ɗazu? A ba mu gane wannan ba. A wannan tun tashi da mutum banza ne. Kun san dama ya ce zai yi practical ne, waye ba Yahude a ganta ɗai ɗaya, wato a kashi a faifai kenan. To kun gani kenan, yanzu yanzu sun ce mutumin kirki, Ba su da kamansa, kaza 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 kaza, zu amanatin, zu ilmin, zu kaza. Amma kuma da ya bi gaskiya suka ce dama wannan kwata-kwata ba mutumin kirki ba ne. To haka ba Yahudi yake. Shi ba Yahude wanda kawai ya bi shi shine mutum. Kuma haka Nasara, walan tardi ankal yahudu walan nasara hatta tattabi'a millatahum. Da zarar an rabu da millatu, hanya ta rabu, to shikenan kuma sai sharri, sai sharri. Ko yanzu a shugabannin duniya ma za su yi ta amfani da mutum, ya yi ta biya musu buƙata, ya galgala ƙasansa, ya karya kuɗinsa, su san sirrorinsa, ya bi ciniki da kowa hesu, su lafta masa bashi. Wani bashi ne wanda wai in ka ƙi karɓa sai a yaƙe ka. Ku ma zangina ka taya ni ganin bashi ne, amma ƙin karɓa to ƙasanka kuma za ta fuskanci yaƙi. Anya bashi ne kuwa?
Policy ne na ƙasa da ƙasa.
Yawwa, saboda haka to wannan manufan ita ce tun tuni haka kuma suke har yanzu. To a taƙaice ita ma wannan riwayar musuluntan wa'annan ɗin, in an ɗauki asbabun nuzuli ta babban malamin nan Ali ibn Ahmad, wadda aka fi sani da Alwahidi, kuma hijira 468 aka busu na Wahidi mai asbabun nuzul, ya kawo wannan a shafi na 87 daidai abin da muka faɗa yanzu na musuluntan wa'annan manyan Yahudawa. In mutum bai da wannan, ina da Almuhararul Wajiz ta babban mufassirin nan Abdullahi ibn Atiyata, shi ma ya kawo a mujalladi na 3 shafi 274. Ibn Atiya kuma hijira ya kai shekara 383 duniya ta raza shi, Allah ya ji kansa. In mutum bai da wa'annan duka, ina da Albaharul Muhit, tafsirin Abu Hayyan al-Andalusi, wato ɗan Hayyana, baban Hayyan al-Andalusi, wadda shi kuma hijira 754 aka yi janazarsa, Allah ya ji kansa, ya kawo a mujalladi na 3 shafi na 33 daidai. Jama'ar musulmi, abin da hali ke gwadawa, wannan ayar ita ce ayar da za mu tsaya kanta yanzu, da fatan Ubangiji Allah ya ba mu ladan abin da muka karanta gwargwado, kuma Allah Ubangiji ya raba mu da Yahudawa da kuma sharrin Yahudawa, kuma Allah ya nisanta mu daga Yahudanci. Jiya mun karanta aƙidar sufaye ta bakin babban malamin da jiya dai mun ji irin matsayinsa da kimarsa a wajen su magabata. Haka ne ba? Shi a sinfi na shida cikin jerin sinfi takwas wadda su aka tura aka yadda wannan kowace katagwari ciki, wato kowace sinfi daga ciki ahalus sunna ce. Ahalus sunna ce. Yace minhum, daga cikin zumran da ake ce ma ahalus sunna na duniya wal jama'a, ya ce akwai wane? Akwai az-zuhadu sufiya, akwai maguda duniyan nan masu ɗore a tafarki a maƙyangyaman tasawuf, Ahlus sunna ne. Sai wani ya ce bai yadda ba, ya ka ce ai ka yi daidai, daman ba da kai ake ba, da masana ake. Shike. Kuma duniyan ba ta da dama wai he ɗan kai ɗin nan ka yadda, da kana nan da baka nan an riga an gama. Da haka kenan godiya ta tabbata ga Allah. To suwaye sufaye? Yace allazina absaru, su ne waɗanda suka karantu da basira, bayan sun karantu fa aksaru, sai suka taƙaita ma kansu shiga ishtigalatun duniya. Tunda sun gane wannan duniyar wucewa za a yi, to sai suka taƙaita mailinsu ga abin duniya. Waktabaru Fa'atabaru, da aka ankarar da su, suka ga abin da aka rubuta na ankararwa na la'akari, su ɗin kuma fa'atabaru, sai kuma suka hankalta ɗin kuma. Ka karatu ya shiga, kwanya ta gane, sai gabbai suka ɗabbaka. Waradu bil maƙaduri, malam ya ce sufaye sun yadda da abin da Ubangiji Allah ya ƙaddara, ba sa Musa ko ɗaya. In Allah ya ƙaddara za su yi lafiya, sun gansu a lafiya, sun san inda ta taho. In Allah ya jarfi su yau jinya ya shigo, sun yadda masdar ɗin jinyan, sun san inda. In Allah ya yarda su ƙoshi, sun san daga Allah ne. Ran da aka yi yunwa sun yadda. Waradu bil maqdur, sun yadda, sun amince da abin kaddarawa daga hukuncin Ubangiji Allah. Wa qana'u bil maisuri, da aka wa qana'u, sai kawai suka samu ƙoshin zuci bil maisuri, da ɗan kaɗan ɗan kaɗan ɗan sassauƙan abin da suka zamu, sai zama ya ishe su. Ya ishe mu dai, mu da ku, mu da ku. Al'imamu Ahmad bin Muhammad bin Hanbal, Imamu ahli sunna wal jama'a, ya fito na shiftan hadisi, sai zama ba a jin muryansa, ba a jin muryansa. Marubuta da kayan rubutu, amma sautin baya karaɗe, don kowane zama in yi fito masu wanda yake wa shiftan hadisi mutum 5,000 ne, 5,000 ne. To rannan sai yana muryan na gaba-gaban ne suke ji, sai wani a cikin ɗaliban ya ji a ransa hala yunwa ce, cewa hala yunwa ce. Shehun hadisi, don ka san sufancin aiki ne, ba taɗi ba ne. Kuma Imam Ahmad sufi ne, wanda ya ƙyanƙyashe a sufanci shine Ma'aruf bunu Feru al-Karkhi. Ma'aruf al-Karkhi daga Bagadadin Imam Ahmad zuwa garin Karkha babu nisa. Da haka Imam Ahmad daga Bagadada yake fita ya je zawiyar Sheikh Imam Ma'aruf bin Fairuz al-Karkhi ya koyi tasawuf. Ma'aruf al-Karkhi hijira shekara 200 daidai ya bar duniya. 200 daidai hijira. Wannan ɗaya daga cikin autadul a'immatu sufiya ya bar duniya. Kun ga shi kuma ɗalibin nasa Imamu Ahmad hijira shekara 241, wato kenan shehunsa Ma'aruf al-Karkhi ya shekara 41 a kabari tukuna wannan almajirin nasa na sufanci al'imamu Ahmad ya bi shi. Don sai ka ce mini al'imamu Ahmad shine Imamu ahli sunna wal jama'a, kuma aka samu sufi ne, kuma ka ce kai ahli sunna ne, ka ce sufi kafiri ne. Wani abu wai shi kwaɗo. Ɗalibin nan da ya ji muryar shehun su bai fita, ya je ya samo ƙanzo bushashe da mai ya kwakwaɓa, sai da ya bari duka zangon masu wani katun sun gama ɗauka sun tafi, sai ya zo sai ya gani Imamu Ahmad. Ce gafarta malam, lokacin da muryar nan naka bai fita, na ji a cikin tunanina ba mamaki yunwa ne. Ya ce wallahi yunwa ne. Ya ce yunwa ne. Ya ce to shi ne daman na je gida ga ɗan wani abu da na maka. Imamu da ya karɓa ya buɗe, da ya ga ɓaɓɓakakken ƙanzo ne da mai, sai ya kama inna lillahi wa inna ilaihi. In guji duniya ka kawo min ita har gida. Eh, ni ina ƙoƙarin na tseratar da kai, kai kana so ka shagalar da ni. La ila. Sai da ɗalibin ya rasa me yasa ma ya gane yunwa ne a jikin shehu, har ma ya je kawo gudumawa. Kawai ran manyan ya ɓaci, wai duniya aka ɗauki. Kaga inda agwagwa ya yanka, Malam da na an kore shi ba zai sake samu. Wai wai wai, ai na jin da rana ya yaye kansa kuma. To malam, kanzo da mai Imamu Ahmad na kallon duniya ce. Daga ya ba amin, ya ba shi haƙuri, ya ba shi haƙuri, ya ɗau kanzonsa da mansa ya koma gida. Amma ya tabbatar cewa mene? Yunwa ce. To kenan kaga waradu wa qana'u, suka yi ƙoshin zuci su sufaye bil mai suri da ɗan sassauƙa abin da suka samu ya ishe su. Ya ishe su. Shi kuma sai di Uwaisu Alƙarani, shi kuma da ba a ma san wato tafiyansa a sufanci ba sai da ran da Allah ya so a sani. Sai na Umaru ya ce dama manzo ya ce za mu same ka, in mun same ka mu ce na gaishe ka, bayan gaisuwa mu roƙe ka ka mana addu'a. Wasu cimfatin daga sai na Bakar aka faɗa, Allah bai sa dai gan shi ba. Sai na Umaru ne ya yi nisan tsawo a khalifanci, mutanensa na ƙarni daga Yemen sun zo, duk sifofin ya tabbata shi ne. To a nan ne ya ce manzo ya ce dama da ka zo aikin haji, amma bai ce mana wata shekara ba, ya ce to mu ce na gaishe ka kuma kai mana addu'a. Ya musu addu'a. Sai sanan barke ce to inda ka koma zan baka note ka kai ma gwamnan ka, sai ka koka masa taimakon da kake so ya maka. Agunwa ya ce agun gwamna. Ya ce shi ma ai na san wanda ya bashi ai. Ai wa kana ubil mai surin ne muke tarjama. Na san wanda ya bashi kujeran gwamna, na san wanda ya bashi abin da kake roƙe shi, kuma na san wanda ni din bai bani ba, na sani kuma ya zaɓi daidai ke. Sai na muru maimakon ya haƙura da rabon da mu ƙara sanin tafiyan sufa ya aiki ne, sai ya sake ce a'a, wai rayuwan yau da kullum idan wani abu ya taso shine sai ka gaya masa daga waje ne amirin mu'minina na turo ka. To daga nan, daga wannan kalmar sai fuskan Uwaisu sai ta canza, sai aka rabu ba ban kwana kamar yadda ya kamata. Na? Ba ban kwana. Saboda ita rai ɗin ta karɓi wata izaya yanzu. Ya kuma da ake wajen mutum kuma. Sai an je gun mutum. Mutum kuma gwamna. Wato kujeran ba ta kai ma a kalle, halara ake kallo. To shi aka rabu bayan da ganawan ya yi farko ba, saboda shi na kan tarbiyyan wa ƙana bil mai suri. Kuma an ce da sun kuma haɗuwa, sai na ya kuma matayin zai ba shi note. To aka ce da mun sha karatu kuma, watakila karatun da kuma sai na Umarun a rannan ne kuma dai karɓa daga waliyin Ubangiji. To amma da Allah ya sa karatun ba zai zo mana da yawa ba, sai aka rabu haka. To shi wannan Uwaisu da sufanci ta yi sufanci, sai ga harkokin da mutane suke yi kazamta ya shi shiga cikin kasuwanci. Sai ya ce akwai hisabi a jikin abinci mai ɗumi, amma ba hisabi jikin abincin da aka zubar a bola, babu hisabi. Ya ce yanzu hanjin Uwaisu ba zai kuma karɓan kyakkyawan abinci ba tun da tasarrufin iktisabin ya ɓaci. A lokacin da ya bai ɓaci ba, sai da Umaru ba. Hijira shekara 10 ne ba. Afuwan, shekara 20, 20 Ne kawai sai tare, ko da ka kawo nama da masa da miya, wai bai sani ba ko wani kwabo ya ratsa wanda akwai fushin Allah, kada Allah ya kore shi daga ofishinsa na kusanci. To nan kuma da ya zo jujin, sai Allah ya hana shi ganin wani kare na ɗan gabansa kaɗan da zuwa. Shi bai ga karen ba, da ya kai hannu sai karen ya wage baki, sai kawo damƙa zai kama hannun shi sai di Uwaisu. Ko sai ya ɗaga hannunsa sai yana katse iya wanda ya ɗan taɓa, yana cewa wallahi ban ganka ba, da na ganka a nan da ban taɓa maka kayanka ba. Ya ce ni kuma a lahira mutum ma ba ni so Allah ya mana kes da shi balle kare. Mutum a ce Allah ya tsaida ni na ci haƙƙinsa ina neman tsari, balle Allah ya tsaida Uwaisu ya ci kayan kare. Ya ce kada yana magana fa yana kaɗe wanda ya ɗan faru, sai da ya tabbatar da ma asabi'i min shay kome. Sai ya ce kuma wannan bolan daga yau ko yunwa zai kanni ne ba zan kuma zuwa nan ba, na bar maka. Bukata ta shine ka yafe min wanda na ɗan taɓa. Wa qana'u bil maisuri. In ka mutum ta iya zagin sufanci, ai bai karanta aƙidun ba ne ga bata mala. Ya ɗauka jan keke na pep ne. A wuni ɗaya sai ka iya keke na pep. Ca yake haka ne. Na gaba daga aƙidunsu, wa alimu, sufaye a zuhadu suka sani cikin karatu da suka yi, suka san mene annas sam'a, cewa dukkan abin da ya shiga kunne da ake cewa ji, wal basara, da dukkan abin da wato gilashin ido ya gani wanda ake ce ma basaru, wal fu'ada, da kuma abin da zuciya ta taskace, wato disket ɗin mutum, abin da duk ta ƙulla ta nawaita, suka sani kullu ula'ika, dukkan wa'ina abubuwa ɗin ran tashin kiyama mas'ulun, da a tambayi ji me ka ji da shi, khairu ko sharru. Za a tambayi gani me ka gani da shi, khairu ko sharru. Za a tambayi kalbu fu'adu me ka nawaita, me ka kudurta, khairu ko sharru. Sufaye sun san akwai wannan ɗin. Yaushe za a yi wannan? Ran tashin kiyama. Na?
No.
Ran tashin kiyama sufaye ba su rakana ba, da ka ba sa kai kunnen su jin abin da daga baya da su shiga azaba. Ka san dama kunnen namu guda nawa ne? Na? Guda biyu ne. To abin da ake ji a duniya kaf in kaɗa dama guda biyu ne. Ko dai a ji khairu ne ko a ji sharru, babu na uku. Ko dai ji ka ƙaru ko ji ka ƙwaru. Su kenan. Ji ka ƙaru, hisabi zai yi kyau. Ji ka ƙwaru, an je hisabi kuma kunne zai zama sanadiyyar shigan bawa azaba, Allah ya sauwaƙe. Don haka suka ga wannan kuma suka karanta wa mahasabun, kowane sufi ya tabbatar ma kansa za a masa hisabi alama saƙili zarri, akan abin da ma bai wuce nauyin yar jan tururuwan nan wanda takan hau jikin mai jiki tana tafiya, ba bacci mai jikin yake ba, amma ba zai san ta hau jikin ba saboda ƙanƙantanta. To sufaye a ƙidansu sun tabbatar sharri ko ƙanƙantan zarru, hairi ko ƙanƙantansa, akwai hisabi ranar tashin kiyama, da haka a tsorace suke. Na gaba, fa'adu khairal idadi, da haka sai suka yi taltali da mafi alkhairin abin da mai rai ke taltali saboda su tari wannan hisabin ran da Allah ta da duniya. Liyaumil ma'adi, tattalinsu saboda zuwan ranan alkawarin taruwa. Wajara kalamuhum, Fi ɗariƙai ibara wal ishara. Sannan sufaye, in ji babban malamin na Abdulkahir bin Tahir bin Muhammadin Tamimi, yake cewa su ɗin kuma sai kalmominsu ya zama yana gudana ne a ɓangaren ilimi biyu. Ɓangaren ibara, abinda aka rubuta ƙarara, wal ishara, da kuma abinda karatun ya yi gwaji zuwa gare shi, nan ne kalmomin sufaye ya taru. Kalmomin. Shi sa wataran sun yi maganan in ba ahlul isharati ba, ba a ganewa. Nake wataran in suka shiga maganar nasu na sufaye, idan akwai gaugau a gurin, ce mai maganar nan ya zama kafiri. Saboda sun shiga maganar al-isharatu allati takfi man takfil aqila. Al-aqilu anan al-alimu ake nufi. Shi kan Sayyidina Ali, wadda a gaban buzunsa ya ƙarasa ƙyanƙyashe tafiyan tasawufu bayan wafatin ma'aiki sallallahu alaihi wasallama, ya ƙingaye su Hassan al-Basri, su kuma suka isar musu Ma'ruf al-Karkhi, su kuma har dai zuwa su ayin mutu. Sai na Ali wata abin da ya faɗa, yau sai ya ce mene? Ya ce man ƙala ƙala Allahu fa huwa kafir. Tofa, abba a Kufa, in ka gungun mutane, man ƙala ƙala Allahu fa huwa kafirun min fami imami Ali, wala haula wala quwwata. Saboda ya nitsa ɓangaren su na isharar. Sai aka ce ranka yaɗe, ka dawo masallaci ka ceci imanin mutane, domin abin da ka faɗan nan wajen abin da suke ta sharhi a kai. Ya ce mene? Ka ce man ƙala ƙala Allahu fa huwa. Shikenan ko sai ya dawo, sai aka yi gayya. Masu ji sun ɗauka kalman ƙala mai masdari ƙaulu ne. Eh?
Na'am.
Ƙaulu, daga nan aka yanko ƙala, ya ƙulu, ƙul, ƙalu, ƙulu, aka yanko ƙalat, ƙalata, aka yanko. To shi ba wannan ƙalan ba ne. Baccin rana ta ƙailula, ita ma madinta ƙala ne. Baccin rana ƙailulatu, madinta ƙala. Ya ce to duk wanda ya ce Allah ya yi baccin ƙailula ya zama kafiri. Wato kaga ko da kai ya yi zafi saboda ya shiga gonan. To sufaye suna nuɗuƙi ne ala ɗariƙai al'ibara wal ishara. Gobe mun zo muna raye za mu faɗaɗa, bari mu wuce don mu samu gun tsayawa. Ala samti ahlil hadisi, kuma a bisa daidaiton nazarin ma'ana yadda masu hadisi suka saita ibarar, to suka mata sharhi su batta a haka, ran da kuma aka kai gwaninta sai su fito ma da lulatun kuma da ba a zata a ciki ba, Allah sai ya musu kashafi kuma sai su faɗa. Duna man yashtari lahawal hadisi, ba sa haɗa hanya da wanda ke sayan lalacecce ko yasasshen zance kamar mujallu na ƙasan waje wadda ake kawowa, wasu Larabawa suna jin labarin Turai, a ba ruwansu da wannan. La ya'maluna alkhaira riya'an, sufaye ba sa aikata aikin da Allah ya yi wai dan mutane su gani wai su yaba. Wala yatrukunahu haya'an, kuma sufaye ba sa barin aikin alkhairi wai saboda kar a gansu su ji kunya suna ɗaukan karatu a gaban wanda sun haife shi misali. Ba su barin alkhairi wai don kar su ji kunya. A'a, in dai alherin ne ba Allah suke dubawa.
La yantaziruna muhammadatan nas, ba sa jiran mutum ya yabe su. Dinuhum tauhidu, addinin su baye at-tauhidu ne, kaɗai ta Allah ne. Wanda ya ce musu kafirai kaga iya da kes da suran tashin kiyama. Sa'annan kuma wa nafayin wa tawakkulu alaihi, da kuma dogaro ga shi Allah ɗin, wa taslimu li amrihi, da kuma miƙa wuya ma umarninsa, wal qana'atu bima ruziqu, da kuma ƙoshin zuci da irin duk abin da Allah ya azurta su da shi, to sun karɓa, ba sa maula, ba sa kwaram, ba sa kai ƙara gun ƙaran Allah gun bawan Allah, ba sa shiga da gingimu, a'a, ba su kai addinin su a ba su kuɗi, a'a. Wal iradu an al itiradi alai, kuma sukan kauda kai barin fito na fito ko kai komo wai sai an samu abun duniya, a'a, ba ruwansu. Zalika fadlullahi yutihi man yasha. Mai littafi ya ce wannan ɗabi'u da wannan aƙida ta tafiyar subanci falala kenan daga Ubangiji, yutihi man yasha, wanda yake ba ma mu wanda ya so ya bashi. Wallahu dhul fadlil azim. Allah dama shine kaɗai ma'abucin falala mai girma, kuma shi ma Allah mai girma, kuma shine ma'abucin falala mai girma. Wannan ayar muna samu a cikin sura ta Al-Hadid. To da ita ne mai littafin ya rufe faɗan aƙidun sufaye, ko mu ce aƙidan sufanci. To abin da ya shafi wannan littafi dai na Alfarqu Bainal Firaqi, iya yau dai abin da za mu karanta a ciki kenan. Amma dai in muna raye saura saƙo biyu a wannan ɓangare, da mu karanta littafin Shar Itiqadi Usuli Ahli Sunna. Jiya mun ɗaga mun nuna mu mutane, to shine wannan ma. Shi ma kuma da mu ji abin da malaman sunna suka faɗa akan waye ahli sunna ɗin. Fatan mu dai shine kowa ya sani ba wani mai hukunta ka yanzu wani ya yadda ka zama ahlus sunna, a sai ya yadda dai ka zama dan ƙungiyarsa, wannan iya da dama ka shiga ko ya kore ka. Amma ahlus sunna, ahlus sunna mal an riga an gama screening, an riga an amanna mu kowa baji, shi ma jira zai yi ko ya samu bajin ko ma a samu bayi ciki. Eh mana, sai a irin na kare, ka san kare ba mai kin kar a shiga gidansu irin kare. Wan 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 wan, amma a gidan bai da ɗaki. Agwagwa akwai akulki, kaji akwai jogo, tumaki awaki akwai turki, amma ka taɓa ganin ɗakin kare? Na? To amma gidansu ne kakka shiga, wai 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 kakka shiga musu gidansu, amma a gidan bai da ɗaki. To kaga wannan masu koran kan na gata mana in ba ya sa'a ba. Fatiha ma salatul fati. Bismillahir. Muna ba ma al-imamu Nafi'u haƙuri da ɗalibinsa kurma da gobe za mu shiga zawuyan don mu ji ajaibin da ya faru a zauren Nafi'u. Allah ya ba shi haƙuri, jiya ba mu shiga ba, yau mu shiga ba, ya yafe mana. Fatiha ma salatul fati. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yawmiddin. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين.